Kokawa akan yadda 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka a wasu yankuna na sassan arewacin Najeriya. Misali, a wasu yankuna na wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya irin su Sokoto, Zamfara, Katsina, har zuwa yanzu 'yan bindiga na iya kai hari cikin dare su kwana suna yin ɓanna ba tare da an ci nasarar daƙile mugun aikin da suke aiwatarwa ba. A jiya mun samu rahoto daga Honorable Hajara Ahmad Asha daga garin Sakajiki da ke karamar hukumar Kaura Namoda, jihar Zamfara, cewa tun misalin ƙarfe 9 na daren jiya Alhamis barayi ke cin karensu ba babbaka har kusan wayewar gari a garin na Sakajiki. Sun kashe mutanen da har yanzu ba mu gama sanin adadinsu ba, sun ƙone motoci, ciki har da mofal guda biyu. Sun ƙone mazaunin mofal ɗin, duk da kasancewar mofal ɗin sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma abin ya fi ƙarfinsu. Sun ƙone shaguna da dukiyoyin da har yanzu ba mu san adadinsu ba, sun ƙone shanu da tumakai da awakai da ba mu san iya adadinsu ba. Babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. Muna roƙon Allah ya gafarta ma duk waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya ba ma waɗanda suka jikata lafiya, waɗanda aka ƙone ma shaguna da motoci da dukiyoyi, Ubangiji ya mayar musu da mafi alkhairi. Allah ya amintar da mu, ya kare gaba, Allah ya kawo mana zaman lafiya a Zamfara da Najeriya baki ɗaya, amin. Rubutawa Mustapha Lawal Mai Leda Kuriya. A wani rahoton kuma mun ji labarin cewa sojoji sun yi wa 'yan bindiga kwanton ɓauna a inda suka kashe kimanin mutum 40 a cikin 'yan bindiga ɗin. An lissafa wannan a ɗaya daga cikin manya-manyan nasarorin da jami'an tsaro suke samu akan yaƙi da 'yan ta'adda. Kuma ana ganin cewa duk wannan abin da yake faruwa ana tafka gaba ne na baya na warwarewa. Domin duk wata nasara da sojoji za su samu akan 'yan bindiga, matuƙar ba a hukunta waɗanda ake zargi da ɗaukar nauyin waɗancan 'yan bindiga ba, to fa in an kashe 'yan bindiga ɗin a yau, gobe sababbi za su ɗauka su tirenata su, su ba su makamai, su cika musu aljihu da kuɗi domin su ci gaba da aiwatar da miyagun ayyukan da suke so ya faru a wannan ƙasar. Har zuwa yanzu dai malaman addini daban-daban na ci gaba da caccakar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka kuma ma suna ci gaba da nuna alhininsu game da irin miyagun ayyukan da 'yan bindiga suke aikatawa ba tare da tausayi ko kaɗan a cikin zuciyarsu ba.
Eh? Yanzu waɗannan da muke da su 'yan bindiga, bandit, su ma sun sani duk wanda aka kashe a cikinsu ya mutu a banza, ya mutu a iska, ya mutu a watsatse, tambaɗaɗɗe, ƙararre, mara mutunci, ko ba haka ba? Su ma sun sani. Wallahi duk wanda ya faɗa da su aka kashe shi, in dai da niyya mai kyau, ya yi shahada. Ana ganewa yi. Mutanen gari su haɗa kai su nemo makami. Mutanen gari su haɗa kai su nemo makami. Ko matan ku kar su san inda makamin yake. Sannan kada ku yi bacci, ko mutum biyu uku ne ku aje suna muku gadi. Wanda ya kwana gadi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ribatu yaumin wa laila khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mutum ya tsaya rana ɗaya yana dako yan bindigan su zo, to ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta. Da ya hange su sai ya yi ishara irin wadda aka bayar, an gane ai, ya gaya wa na kusa da shi ya ce kai wane, eh, sai ya ce albasa, shi kuma ɗayan ya ce tafarnuwa, to ya gane karatu. An fahimta ai? Wannan ya ce albasa, wannan ya ce tafarnuwa, to shikenan ya san ina zai je. Da ka ji an buga ƙofar gidanka sau biyu ko sau uku, to aiki ya tashi. Dama kayan aikin yana wurin ka ajiye. An fahimta ai? Rana amfanin kuɗinmu ya zo, sai ka fito da abin da za ka fito da shi, sai a yi idza waqa'atil waqi'atu, a yi abin da za a yi. Tuntuni wannan ya kamata mutane su yi, amma mutane suna da arziki a hannunsu, suna da dukiya, a zo ana musu yanka kan ni'aj yadda ka san tumaki, ai ta yanka su kamar tumaki. Waɗannan da suke yaƙan mutane ana iya yaƙa su wallahi. Idan aka fidda tsoro ana iya yaƙa su. Kuma har gobe ni ban gamsu cewa gwamnati za ta kare mutane ba. Dalili na shine da manyan malamai, da manyan jami'an gwamnati, da manyan mutane, su ba sa zama inda za a kashe su. ‘Yan bindigan nan suna kawo hari cikin Abuja, suna kawo hari birnin Port Harcourt, suna kawo hari birnin Lagos. Ina suke zuwa? Ba ƙauyuka ba, wajen masu rauni. Bai yiwuwa ce ɗan sanda 25 ko 30 i kare gari, ba zai yiwu ba. Amma za a yi taron siyasa sai a tura ɗan sanda 150,000, 130,000. Ba haka ake yi ba? A ce gwamnati ta yi deploying 'yan sanda 100,000 da kaza saboda su kare interest ɗinsu, political interest, a kare shi.
Amma a ƙyale bayin Allah ana yanka su kamar kaji. Muna kira ga gwamnati ta turo mana jami'an tsaro. Ka ci gaba da kira, sai an kashe ka a banza. Mutanen gari, tashi za ku yi da gaske, ku yi wa kanku tsari. Wannan abin da kuke yi, kuna tunzura jama'a ne. Kwarai kuwa, wallahi tunzura su muke yi su kare kansu. Jama'a kai, muna tunzura ku kare kanku wallahi. In dai tunzurawa ce, to mun tunzura ku kare kanku, dan ba mai kare ku. Ƙarya yake muku wallahi, ba wanda zai kare ku. To kaji, wai ana tunzura jama'a, sai a bari mutane a ta kashe su. Da zaran an ce ƙauye kaza sun yi ba ta kashi, bindiga da bindiga da su da 'yan ta'adda, 'yan ta'adda sun kashe biyar, su sun kashe 50. To sai gwamnati ta zo karɓan makami. To yanzu waye da waye aka ce suna da kaza? Sai mu ba mu sani, wakila mala'iku ne da daga nasu, ko ba gaba a tambayi mai unguwa ya ce a ni ban ma san an yi ba, Allah daidai ya kare mu, kila mala'iku ne, dan kwana muke addu'a. Ya aka yi ba a sani ba. A mai da kayan aiki ya aje, gobe ma su dawo dan kwal uba su. Marasa mutunci, marasa mutunci, masu cin mutuncin al'umma. Ai kun ga bidiyo da yake mutanen banza ne, mutum biyar suke wa mace layi suna lalata da ita. Wani abin ba zai yi ka yaɗa shi ba. Mutum biyar. Yanzu duk wanda yake ɗan arziki, ɗan mutunci, to ta ya za a ce misali ga wani namiji tsaye, mutum har sha'awa ta kama shi? Duk mai kunya kai, wani ko gaban mutane ya juya, ga mutane ya juya ya fitsari, fitsarin ba zai fito ba saboda kunya, domin alhaya'u minal imani. To tunda su ba su da imani, a haka suke yi. Wani yana kallon ka kana jima'i, ka ji iskancin banza. Jama'a, kullum muna faɗin wannan, ba za a kare mutane ba, don ba da gaske ake yi ba, ba da gaske ake yi ba. Yadda kuka ga abin nan, menene ake cewa, abin nan, corruption da aka ce ana faɗa da shi, yadda ka ga gwamnatin nan na faɗa da corruption, yadda ka san wasan karnuka, ai ka san shine biyo da gudu kamar zai cizo, ashe burga ce shi ba. To haka ba a fighting corruption, ƙarya yake. Babu wani wanda aka taɓa hukuntawa a yanan akan corruption. Wai dan ka cire mutum a mukami ya ce maka wai yayi fitiki naira miliyan 400, fitiki ba, cire ciyawa miliyan 400, sai ka ce wai ka kore shi a mukami. To daga nan sai me? Wani kuma a ce wai an bashi kuɗin noma ya ƙara aure, ma abin nan, kuɗin noma ya ƙara aure ko ya tafi Makka. To sai ka mishi me? Ka ƙyale shi? Ashe ƙarya kake, ba da gaske kake yi ba. Ba mu yi da ku cewa in kun yi sata ko kun yi ƙarya za mu kare ku ba. Ko ba haka ba? Aslan ma mun kawo ku ne don ku gyara ɓarnar da ake yi jiya. Sai muka gano da ku da waɗancan ba mu ga bambanci ba. In dai saboda Allah za mu faɗi, ba mu ga bambanci ba. Bal kun fi tsananta mana, domin lokacin su suna zaluntar mutane, suna sata, amma al'umma tana samu. Yanzu ko sai sata ba samu, ba samu, an tsananta wa jama'a. Wallahi in baka yi hankali ba za ka faɗa da matarka akan mudun gari. Wallahi sai ka yi haƙuri, don ba ita jawo maka ba. Wallahi matarka, wallahi dai ka yi haƙuri, ba ita jawo maka ba. Taliya guda ɗaya naira 300, 350. Saboda Allah jama'a, kuma wa aka ƙara albashi? Me ya canja? Ba abin da ya canja. Ba ka gane ana cikin masifa sai ka yi arewa. Wani yana roƙo ka bashi rigar wuyanka, wallahi in ka bashi sayarwa zai ce fa ne. Ana cikin wahala, al'umma tana shan wahala, wai kuma ba dama a faɗi. Ni abin da ya fi damuna kenan, wai ba dama a faɗi. An faɗa, an kuma an faɗa, me za ku yi? Amma wahala, ana shan wahala. Kai dai ka makale Abuja, ka samu kana cin mai fata kana canjawa, amma masu shan wahala suna sha. Kuma ƙuri'a daga nan Abuja ka same ta? Mu a nan Abuja ba ma ka da mu arna suka yi ba, ko ba waɗancan suka ci zaɓe ba? Waɗanda suka kawo ƙuri'a daga Kano, daga Katsina, je ka ga yadda ake gasa musu aya a hannu. Ko ba ta aka samu ƙuri'a ba? Mutane su yi wahala, su yi kati, su kashe kuɗi su baku, amma ku ƙyale su da yunwa da talauci, su kasa kai 'ya'yansu makaranta.
Ku 'ya'yanku kun kai su ƙasar waje, su kuma kun ƙi biyan lecturers, suna yajin aiki. Kun ƙi biyan likitoci, suna yajin aiki.